Ba wai ana raina wani bane. An kafa gwamnati shari'a musulunci Zamfara, kowa ya san lokacin gwamnan Zamfara da gaske ke da musulunci. Na zaune aka kawo min doguwar takarda, malam, kana cikin mutum 80 da aka dauke su za su taba gwamna shawara, ga albashinka ko allowance ɗinka kaza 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 kaza. Da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, aka hada kowa da kowa. Na karantawa sai ce, Abubakar Afiri, rubuta takarda a aika ma gwamnan Zamfara, na gode, wannan aikin ba zan iya ba. Wallahi tallahi aka je aka ba shi wanda yake kowa ne kowa kalar suka ki fada ma gwamnan, wani na karban allowance din. Na sake rubuta musu takarda. Ko ƙarshen nan bai shekara 2 ba ko 3 ma haka aka kawo takarda haka, kana cikin kaza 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 kaza, har an kawo kaza an riga. Na ce wallahi bai, na rubuta takarda, takardar na office. Na ce ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Haka kawai ina karban allowance ko kuɗi. Haka gwamnan Zamfara ya kira su, kowa ya bashi rabin miliyan, kowa aka samu cikin jaka 500,000, 500,000. Na ce ba zai fitar da ku cikin talauci ba, tunda zuciyar ta riga ya ta talauci. Aka zo lokacin shugaban kasa mai cikakken iko Jonathan. Aka kira kowa, wallahi ban sani ba, ban sani ba. Ni dai Inspector General IG Hafiz Ringim ya zo ya same ni har gida, malam ai kaza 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 kaza, wallahi. Na ce Hafizu, malam ai kai ne baka sani ba, baka sani ba, ai wani kaza abokina ne, ai an sani. Na ce to ai kai ka san program, ni kai ni ina da program ne Asabar Lahadi. Na ce malam ai na fi ka sanin kana karantarwa Asabar. Malam duk sa'ad da ka gama karatu ka magarba an aiko min Abuja sai na karance na ji duka. Malam duk ginin da kuke da mu aka yi har aka gama har aka bude wurin, baka sani ba ne. Har gida ya zo min nan. Na ce don Allah karfa min asiri, ba zan iya ba. Ya ce malam, ya ce ni zan je, ya ce in zo in taho da kai, kowa gayyatar shi aka je. Wani yaro mai ce malam yaran mu suka ɗauka ko aka ba shi cikin leda gwargwadon farashin ka fa, gwargwadon farashin ka. Kaskanci ne, ba sa sani ne. Wallahi duk wanda ka cancanci ya baka naira miliyan 1, sai da ku naira 100,000 ya baka. Kowa ya san naira 100,000 kuɗi ne, ba zai sai abinci ba. To wallahi kaskantar da kai wulakanci ne ba. In kuma aka zo aka raba ma ko shi kenan. Na ce wallahi ba zan iya tafi, na ce ba zan iya, ba na shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Na ce ba na iya shiga. Muna ɗora wata mata ta zo ta same ni, malam wane ne almajirinka ne? Na ce wallahi ban san shi ba, zan in san mutanen da ke zo yana zuwa karatunka. Na ce me ya faru? Ya karbi kudinta miliyoyi, tana da mijinta mai kuɗi suka rabu, ta zo da kudinta miliyoyi, ya zo ce shi almajiri na ne. Na ce ai ba zan yi san ma zuwa suna lokacin biyukin ana karatu yana ko mun gama Buhari ma ko ba mu gama ba. Na ce wallahi kyaga abin da ya danganci mace da kuɗin yauce naira 5,000 ko 10,000, wallahi ba na shiga ciki. 5,000 ko 10,000 ko rance zan yi kashe wuta, ba haka bane ba. Na ce duk abin da ya shige su haka ba na shiga. Ya karbi kuɗinta ya je ya jido mata.